Ainihin wannan ma wani ƙaramin calculation ne na Microsoft Office Excel, za mu duba shi. Misali, wannan sunaye ne, ga salary yake biyo mai, sai loan, bashi kenan da aka dan kakkarɓa misali, sai allowance, sai kuma nan salary to be paid, abinda za a biya ka. Nan ga salaryn ka, ga ainihin bashi da ka karɓa, sannan ga allowance kuma da za a ƙara ma. Kaga wannan za a cire wannan a ciki, sai a yi ƙara wannan. Misali, za ka zo nan sai ka ce equals to, sai sum, sai ka buɗe bracket, sai ka sa B2, B2 minus C2, C2 again plus D2, D2, ka rufe bracket, sai ka ainihin danna enter. Gashi, sai ka yi dragging, ka gashi ga ainihin abin da ya baka. Ka haɗa, ka cire wannan daga cikin wannan, ka yi adding wannan. Kaga shine ya bamu wannan formula da take a sama, equals to sum B2, na ainihin B2 kenan nan wurin inda yake, minus wannan C2 kenan, gashi nan shine wannan 4000 C2, sai plus D2 again, wannan allowance kenan, shine yake ya ba da 47,000. Kowanne nan in ka bi haka za ka tarar da shi, kuma ko guda nawa ne kai dragging ɗin shi zuwa ƙasa zai baka ainihin total yanda yake.